Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu, a ƙoƙari a danna mana ƙararrawa, saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Tsinkewa, to yaushe za mu je? Yau idan kina da kuɗi. Mu bari sai gobe. Yau ya Usama ya mana alƙawarin kyautar 1000 gobe. To kuwa muna aljihunki, in ji Salma. Allah ya kai mu, ta amsa masu. Daga haka suka sake shiga wata hirar kafin kowa ya watse. Bata koma sassan Hajja ba sai ta wuce sassan su wajen ummanta, tunda ta kwanta ciwon bata ganta ba. A hankali ta yi sallama falon nasu, ita ɗaya ce zaune ƙasan kafet, gabanta da wata babbar baƙar leda tana ta fiddo da kayan da ke cikinta, wanda suka haɗa da su madara, Bournvita, Kilin da cornflakes, sabulai, mayukan shafawa, turaruka, makilin cream, salad cream, suga na ƙananan jakunkuna da sauran kayan amfanin gida na yau da kullum. Kayan ta bi da kallo, sannan ta samu waje ta zauna. Umma, ina yini? Kai ta ɗan ɗaga ta kalle ta, kana ta mai da ga abin da take yi tare da amsa mata. Lafiya lau, ya jikin naki? Da sauƙi alhamdulillahi. To Allah ya ƙara lafiya. Amin amin, ta amsa mata. Sai shiru ya ɗan biyo baya. Wani lokaci umman nata kaman tana mata halin Fulani na kara da alkunya kamar na ɗiyar fari, duk da cewa ba ita ce ta farin ba, amma ita ma abin ya shafe ta. Haka abu kuma ya faru, sai ki addu'a Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi, ta faɗa cikin yanayi na rashin bawa abin muhimmanci. Amin, ta faɗa tana murza yatsanta. Bayan shuɗewar wasu sakanni, umman ta sake cewa, kin ga irin hidimar yayanku, shi ko da yaushe baya gajiya da mu, kowane lokaci cikin alkhairinsa a tafe yake. Ko iya hakan ya isa ya bayyanar da nagartarsa. Da fata na Allah ya sa sauran 'yan uwan shi su yi halinsa. Ba amin ba amin ba, kura ce da fatar akuya, ta faɗa a ranta. Amma a fili don ta faranta wa umman nata sai ta ce amin a taƙaice. Ita ta taimaka wa umman aka raba kayan zuwa ma'ajiyarsu, kowanne abu aka sa shi a mahallinsa. Ta ɗan jima ranar wajenta, ita kuma a fakaice tana jan hankalinta tare da sake nuna mata girman Haidar ɗin. Sai da suka gama komai sannan ta yi mata sallama. Gab da za a kira magarib ta baro sashin. Daga nesa ta hango shi can inda masu gidan da ke da mota ko babbar ko babur suke ajiyewa, tsaye jikin motar shi. Bus ɗin a buɗe ana fidda kayan ciki zuwa sassa-sassa na gidan. Baki ta ɗan taɓe kana ta nufi sassan Hajja. Can ma raba kayan ta tadda Hajjan na yi ita da Shafa'atu, Husna da Amira, duka jikokinta ne. Sai ta wuce wata cikin ɗaki, bata tsaya ba ta zarce ban ɗaki ta ɗaura alwala saboda gab ake da a kira sallah. Kamar yadda ta ci alwashi kuwa, a washe garin bata gaya wa kowa yadda suka yi da ya zaki ba, sai ta yi kwanciyar ta lub a ɗaki. Wuni guda Hajja tana ta mita da yawo tsakanin falon da ɗakin kan ta fito ko kuma jikin ne. Sai ta ce lafiya lau take, tana ramuwar baccin da bata samu yi ba, har Hajjan dai ta haƙura ta ƙyale ta. Sai bayan sallar magariba su Yusra suka shigo, kowace sanye da hijabinta. Za mu je gidan su Zainab Ahmad, na gaya wa yayanta ta soya mana wainar, ga mu nan zuwa, in ji Yusra. Tana isa gaban madubin Zahara gana gyara wuyan hijabinta ta yi, fuska ta yatsuna don ba ta son fita bare su yi karo da shi. Ta san haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba.
Tunda ya bata umarni ta ƙi ji. Ku je kawai kwa taho min da tawa, bana jin fita. Ki tashi kawai malama mu wuce, babu mai miki dakon komai. Tashi ta yi ta zauna sosai tana duban Yusra. Kin san fa akwai jagwal. Ya Haidar bana so mu haɗu. So nake har sai ya koma tukunna. Ɗazu na ga fitarsa ma, ina jin wajen ya Zahra ma ya tafi. Kin san ko ba yanzu ba, kin san ko ba yanzu zai dawo ba, in ji Hafsat da ke gaban madubi tana shafa fauda. Jin hakan ya sa ta miƙe ta zaro hijabinta ta ware ta saka, ta sanya slippers ɗinta sannan suka fito. Da kallo Hajja ta bi su sanda suke fitowa daga ɗakin suna 'yar hayaniyarsu. Har sun yi gaba Hafsat ta ɗan dawo da baya. Dan Allah ko ya Haidar zai tambaya ina nake, ki ce ke kika aike mu. Baki ta taɓe tana duban su. Babu ruwan Faɗimatu Zahra ku garke ƙalau. Hajja ma da ke fa ni da ke fa ba ta ɓaci, ta faɗa tana dariya ta yi gaba suka fice. Kusan awa 2 suka kwashe har kusan bayan isha sannan suka fito suna tafe suna hirarsu har suka ƙaraso ƙofar gidan. Salma ce a gaba, ita ta fara tura ƙofar gidan da sauri ta dawo da baya har tana bige Yusra. Dalla meye haka? Ke fa kin faye abin haushi wani lokaci. Ya Haidar wallahi ya dawo, suna baranda shi da su ya Abu Sufyan. Sak kowaccensu ta yi aka koma kallon kallo tsakaninsu, aka rasa mai magana har tsawon wasu sakanni. Zahra ce ta soma jan tsaki sannan ta soma yin gaba tana jan hannun Hafsat. Tsoron wai na me? Mu je don Allah, fuska kawai za mu masa. Ƙarfafa musu gwiwar da ta yi ya sa suka soma takawa zuwa ciki. Zaratan samari ne guda huɗu saman wasu fararen kujeru roba. Aliyu na biyar ɗinsu. Ɗan ƙaramin tebur ne a gabansu ɗauke da lemuka da cups, sai ɗan ƙayataccen ƙaramin flask ɗin tea da kofunansa. Kana duban su za ka gane akwai abin da suke tattaunawa. Sai dai Aliyun kacokan hankalinsa na kan wayarsa kamar kullum, lokaci-lokaci yana ɗan sanya bakinsa ba tare da ya ɗaga kanshi daga wayar ba. Hakan ya sa suka ji daɗi. Sannan a hankali suka fara takawa za su wuce zuwa sashen da ya fi kusa da su. Kaman an umarce shi ya ɗaga kansa, idanu biyu suka ɗasu take kowacce ta sha jinin jikinta, yayin da Zahra ta fara ƙoƙarin ɓoyewa sosai ta bayansu yadda ba zai iya ganin ta ba. Sunan Hafsa ya kira, ta amsa kana cikin hanzari ta nufi inda yake. Bata wuce sakan 2 ba ta dawo. Ya Haidar ya ce ku zo, ta faɗa tana nanarare da ido, muryarta na rawa. Tilas suka taka zuwa inda suka zauna, suna hango shi daga inda suke yana ci gaba da danna wayarsa, yayin da sauran abokan nasa suka dakata da maganar da suke yi. Wasunsu suka ɗauki drink suna sha, wasu kuma suka tsiyaya black tea ɗin suna sha. A'a, 'yan mata daga ina haka? Ɗaya daga cikin abokan nashi mai suna Saif ya faɗa cikin sakin fuska. Kasa amsa masa suka yi, sai suka maye gurbin tambayar tashi da gaisuwa cikin sanyin murya da ke nuna tsoro. Ba wadda ta isa ta yi gigin yin wani abin da bai daidai ba, don dukkansu sun haddace dokokinsa da abin da bai ɗauka. Suna girmama abokan shi sosai kamar yadda suke ba shi girma, sai dai akwai ɗan bambanci, kusan sun fi sakewa da su fiye da shi, don a cikinsu akwai masu sakin fuska ba kamar shi ɗin ba. Shanya su yayi suka ci gaba da hirarsu wanda mafi akasari abin da ya shafi aikinsu ne na soja. Aƙalla sun kusa awa guda a duƙe, ƙafafunsu har soma tsami, sai da ɗaya daga cikin abokan nashi ƙasa-ƙasa ya ce, "Man, ka ajiye mutane fa, ka sallame su idan ba ka da abin cewa." Tsaki ya ja Yana gyara zaman shi, ya sauke ƙafarsa da tun ɗazun ɗaya yake saman ɗaya, ya zauna sosai kamar wani saraki. Sannan ya jefa musu tambayar daga ina suke. Cikin rawar murya Hafsa ta ce, Hajja ce ta aike mu nan baya. Kun ci sa'a ta gaya min, amma daga yau kada ku sake na sake ganin ku kamar yanzu a waje. Ku ɓace min da guri. A sauri dukkansu suka miƙe. Hakan ya sanya ta manta da cewa ɓoye masa take, ta miƙe ita ma da sauri. Ke, zo nan, ya faɗa da wani dakakken sauti da ya sanya cikinta ba da wani sauti na ƙuuu. Ko ba a faɗa ba da ita yake, babu neman ƙarin bayani. Ba da ku nake ba, ku ɓace daga nan kafin na tashi, ya bai wa sauran umarni. Hakan nan tana ji tana gani suka wuce suka barta. A hankali take tahowa zuwa inda suke kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Duk yadda ta so baiwa kanta ƙwarin gwiwa, amma ta kasa tattaro shi. Bata yi tunanin zai ganta ba sam. Kina cikin su dama Zahara Hajja? Ɗaya daga cikin abokan nasa mai suna Fahad, wanda sai yanzu ya yi magana, ya furta. Wani kallo Aliyun ya watsa mishi kafin ya maida dubansa a kanta, yana jifanta da wani kallo ya ce, a ina na ce miki yau ki kwana? Shiru kamar ba za ta amsa ba. Sannan ta ce, makaranta. Da kyau. Me kike yi a gida yau ɗin? Babu komai. Kan shi ya gyaɗa. Shiru na wasu 'yan mintuna sannan ya zura hannun shi a aljihu ya ciro key ɗin mota ya wurga mata. Ki ce wa Labaran ya kunna miki ruwa ya baki mesa mukullin. Ta bi da kallo tana maimaita abin da ya faɗa cikin ƙwaƙwalwarta. Masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora wannan karatu da muke muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a danna mana ƙararrawa. To idan kuma an danna ƙararrawa, sai a ɗora mana like, wato hannun nan da yake ɗage, sai a danna mana shi saboda ya daɗa ƙarfafa mana gwiwar karanto muku wasu ma sabbin littattafan. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.